Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 5 ga watan Yuni na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa ministan kiwon lafiya, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, a ranar jiya ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a cikin wasu asibitoci da ke nan cikin birnin Yamai. Ministan ya yi waɗannan ziyarce-ziyarcen ne domin ya je ya gane ma idansa halin da ma'aikatan waɗannan asibitocin ke gudanar da aikinsa a ciki, ma'ana ya ji matsalolin da suke fuskanta domin ya duba ya Allah ko za ya shawo kansu. Lokacin da ya waɗannan ziyarce-ziyarce, minista Garba Hakimi na tare da rakiyar shugabar asusun nan ta ceton ƙasa, Madam Burare Kijar Makoi, da kuma abokan arziki masu hannu da shuni. Dr. Aminatu Alambai babbar jami'a ce a ma'aikatar ministan kiwon lafiya ta jihar Yamai, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa manema labarai jim kaɗan bayan minista Garba Hakimi ya kammala ziyarce-ziyarcen nasa.
Wagga hitowa da aka yi don a tsaya a gani cikin garin Yamai ina ne za a samu dabar a ga mutanen da suke aiki, aikin da ake nan gayi cikin waɗanga likitoci. Kun ga mun tai Magama, mun ga Lazare, mun ga na Hopital Lazare, mun ga mata ne ke nan ga aiki, zarumai suna nan ga aiki cikin matsaloli. To yanzu aka diba aka gani yaya za a yi duka cikin wanga aiki da a tallafa ma mata da ɗai yara lokaci don su samu a samu cin kan matsala rasuwa da ake yi na abin da ake cewa mortalité maternelle da infantile. Saboda shi ne yanzu ga waɗanga santurori a diba a gani kamar aikin da aka nan ga yi kuma me ya kamata a yi a ƙara don a samu manyan santurori su rage aiki, su can wurin inda adda ƙananan santurori su samu su ma su yi kamar yin operation na su ma su yi nasu waje, kowa ya yi nashi aiki. Saboda shi ne yanzu an ka hito, to an ga matsaloli duka yawancin likitocin tsohin gidaje ne, waɗansu suna da matsalar huta, waɗansu suna da matsalar ruwa, waɗansu kuma suna da matsalar yoyoyin ana damana. Minister ya ɗauki alkawali da za a ciwo kan matsalolin nan. Ciwo kan matsalolin nan yanzu za a kawo mutane da za su zuwa su diba su gani yaya ya kamata a ciwo kan matsalolin nan, a gyara gidajen ga masu wanda adda problem kin kuran da masu problem kin ruwa da masu problem kin yoyo. Inda babu kayan aiki a kawo kayan aiki. Kuma ya ji daɗi, na gaya miki, ya iske mutane suna nan ga aiki yadda ya kamata, suna nan ga aiki yadda ya kamata. Ya yi encourageant su, ya ce su ci gaba.
Daga nasu ɓangare, ministan kula da samar da ruwan sha da kare muhalli, Colonel Mai Zama Abdullahi, a ce gaba da rangadin da yake yi a cikin ƙasa ya isa a cikin jihar Damagaram, inda tuni ya gudanar da ziyarce-ziyarce da dama. Abdulrahman Ma'azu ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Ministan na haƙo da ruwa, tsafta da kuma gandun daji, Colonel Mai Zama Abdullahi, ya soma rangadin nashi a hilin kishin haƙo domin samun wadatar hili na kiwo a garin Zangoriya da ke cikin kwamitin Gangara a Departament Tanout. Ministan da tawagashi ya samu cikakkun bayanai akan yadda ake gudanar da aiki a hilin eka 50 wanda ya shahi gari tara da kuma zanguna tara, tare da haɗa mutane maza da mata mutum 375, wanda kowane mutum zai iya samun fiye da jika 86. ONG EVDS Gamsuwa ita ce take zartar da ayyukan a ƙarƙashin jagorancin Projet PJIP. Minista ya gamsu, ya yaba da kuma yadda ake gudanar da wannan aiki. Bayan haka ministan ya zarci mashayar ruwa ta gari da gari da ke garin Guntu, duk a cikin kwaminikin ta Gangara, mai aiki da zahir rana, ga kuma inji na ba da wuta wanda aka yi tanadi. Proje MCF Prozea shine ya ɗauki yaunin wannan aiki wanda ya kashe tsabar kuɗi miliyan 150 da 'yan kai. A halin yanzu mashayar ruwan tana baiwa gari huɗu ruwa masu kumshe da mutum 2,885. Minista a nan ma ya gamsu da wannan aiki tare da jan hankalin al'umma su yi tanadin wannan mashayar ruwa domin a ci ribata har zuwa gaba.
Ziyara ta gaba ta shahi cibiyar ba da ruwa ta sha ta garin Arunguza, wanda ma'aikatan suka bayyana ma minista irin matsalolin da ake fuskanta wajen haƙo da ruwa, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki na zahi, wanda abin yake kawo cikas wajen wadatar da al'ummar garin Damagaram da ruwan sha. Shi yasa ake nan ana gina wasu forajin guda huɗu domin samun wadatar ta ruwan sha a fuskar garin Damagaram. Washe gari sai ministan ya ziyarci shanciye na faɗaɗa babban gandari na noman rani da ke garin Kasamma a kominikin Albarkaram da ke cikin departamakin Damagaram ta Kaya. Ƙwararru na ma'aikatar Onaha da kuma ma'aikatar raya gandun daji sun bayyana ma minista halin da ake ciki game da tafiyar aiki. Mutuna muku da cewa a wannan gandari ne aka yi bikin soma ayyuka na gina gandari a cikin tsari na shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani domin samun wadatar abinci a fuskar ƙasa baki ɗaya. Sai kuma garin Tsamukaka da ke cikin kwaminikin Gafati a Departaman Murya. Minista ya ziyarci mashayar ruwa ita ma ta gari da gari wanda take baiwa mutum 15,096 ruwan sha a wasu gari ruwa daban-daban na kwaminikin Gafati, Kolaram da kuma da'irar birnin Damagaram ta biyar, wato Sankem Arrondissement Communal kenan, tare da amfani da forage guda biyu. Duk dai a game da maganar samar ma al'umma ruwan sha a nan birnin Damagaram, ministan ya ziyarci gurin ayyuka na yashe manya-manyan ramuna domin samun dausayi da zai sa kogin ƙasa ya hayo. Minista ya tada ƙwararrun ma'aikatan daga barci na wajen su mai da hankali wajen samun dabaru da za su sa a samu sauƙi game da matsalar ruwan sha a birnin Damagaram. Sai kuma komin ta Dogo, inda minista Colonel Mai Zama Abdullahi ya ziyarci wani kulob na yara wanda ake koyar musu da kula da yanayi ta hanyar shibka itace da kuma tsaftace gandun daji baki ɗaya a ƙarƙashin inuwar wata ƙungiya da ake ce mata World Vision a wannan lokaci da muke fama da canjin yanayi. Bayan Dogo sai tawagar ta kasance a komin ta Bande a cikin departaman Magariya, inda kuma da farko minista ya tantamna da al'umma bisa kan halin da ƙasa take ciki, musamman ma maganar gudunmuwar da ɗan ƙasa ya kamata wajen ɗiyaucin ƙasa tare da neman shimfiɗa zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan lokaci da muke ciki. Kahin ya bar Bande, minista ya ziyarci wani kanti inda ake sarrafa zumuwa tare da ba da wato ƙarhi wajen abin da ya shahi sayar da irin albarkatu wanda muke ƙirƙira su ko kuma muke sarrafa su a gida. Ministan ya kammala ziyarce-ziyarcen nashi a fuskar jihar Damagaram a hilin ayyuka na ɗar mai tudunne bisa kan abin da ya shahi yaƙi da hamada a garin Kuble da ke cikin kominikin Bune a Departamal Gure. ONG Radek tallafi ita ce take zartar da wannan aiki tare da zuba kuɗi zunzurutu na Projet Pejip. Gurin da aka sa a gaba shine ɗar mai tudunne domin kare wani kwari da al'umma take gudanar da ayyuka na noman rani. A nan ayyukan sun shafi mutum 323. A ko'ina ministan ya kasance yana isar ma al'umma gaisuwa da kuma godiya ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, da kuma gaisuwa ta Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Kuma yana kira ga al'umma da su ci gaba da kawo nasu goyon baya zuwa ga sabbin hukumomi tare da kawo gudunmuwa da addu'o'i da fatan Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a fuskar ƙasar mu baki ɗaya.
Ma'aikatar ministan tsaron ƙasa ta kira wani taron manema labarai a ranar jiya domin yin bayani akan wani tsari da ta yi na ɗaukar sabbin sojoji masu ɗimbin yawa. Wannan kuwa domin tunkara mayya-mayyan ƙalubalai na tsaro da ƙasar nan tamu ta Nijar ke fuskanta. Da yake yi wa manema labaran bayani, Colonel Major Munkaila Sofiya ne, babban darakta a ma'aikatan ministan tsaron, ya ce a shekarar ta bana ma'aikatar tasu za ta ɗau sabbin sojoji 10,000 waɗanda galibinsu za a zuba su cikin wata sabuwar Da hukumomin koli na ƙasar nan suka kafa domin ba da kariya ga wasu muhimman wurare da kuma taimakawa ga ayyukan ci gaban ƙasa. Daga cikin muhimman wuraren da waɗannan sojojin wannan runduna za su ba kariya ta tsaro sun hada da wuraren bincike da haƙar ma'adinai kamar irin su zinariya, uranium, man fetur da kamfanin CNPC mai haƙar man fetur ɗin da matatan man Damagaram Soraz, haka zalika da bututun fitar da ɗanyen mai don sai da ma ƙasashen waje da shi da dai sauran wasu muhimman wurare masu daraja. Sannan game da ayyukan ci gaban ƙasa, akwai wuraren da gwamnatin ƙasar nan ta ware don gudanar da aikin noman gandari da zumar samar da wadatar abinci, kana kuma da samar da tsaro ga hanyoyin shigowa da fitar da kayayyaki a ƙasashen waje. Saboda idan jama'a ba su manta ba, tun da ƙasar mu ta shiga cikin wannan halin na kakanika ya sakamakon takunkumin da ƙungiyar sai da yawo ta sa mata, ma'ana aka rihe iyakanmu da ƙasar Benin inda muke shigowa da kayayyaki da sauƙi a can baya, to a yanzu dole muka koma bi ta ƙasa Togo inda ake shigowa Burkina Faso domin shigo da kayayyaki. To sai ya zamanto wannan yanki a halin da yake ciki na rashin tsaro, dole sai jami'an tsaro sojoji na Nijar da na ƙasar ta Burkina Faso sun yoma waɗannan kayayyaki rakiya na masarufi domin su samu su shigo cikin ƙasar Nijar. To domin ba ire-iren wannan aiki kariyar da ta dace ne ake ganin wannan sabuwar runduna da aka kafa za ta taimaka ka'in da na'in don gudanar da aikin yadda ya kamata. Haka zalika akwai waɗansu sabbin wurare irin su cibiyar nan da gwamnatin ta kafa domin ƙera wato harsasai na yaƙi ko kuma yin tufafin soja da kuma ƙera kusoshin gyaran motocin sojoji da dai sauransu. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren muhimman wurare ko kuma ayyukan da ita wannan sabuwar runduna za ta yi ta fannin ba da kariya da kuma taimakawa ga ayyukan ci gaban ƙasa. Duk da yana cikin birnin Yamai, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen wasu 'yan ƙasa da suka amince su karɓa kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi. Ga ma ƙarin bayanin wasu daga cikin suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Ni na Adamu Idrisa Marafa, chef de canton par intérim, kenan chef de canton de Kurfai par intérim. Sannan mun zo ne na nuna goyon baya ga ita wannan gwamnati. Kuma sannan mun zo ne da sunan wata ƙungiya ta mu ta chef de village na canton ƙin Kurfai. Da su wannan sunan wannan ƙungiya ta chef de village na canton de Kurfai, da wannan sunan ne da ni ne president ƙin nan. Su da wannan masu garuruwa sun kayo cikaro cikaro sun kaka miliyan 1.5, sun ce za su sa wannan taimako ga shi wannan gwamnati, da kuma nuna cewa har gobe muna goyon bayan wannan shugaban ƙasa ko wannan gwamnati a duk lokacin da aka buƙaci mu, insha Allah muna shirye.
Syndicat ɗinmu ne na ma'aikatan hannu, mun ka kana mu gudunmawa jika 357. Wannan ma'aikatan hannu mu ne menuiserie métallique, menuiserie bois, menuiserie tapisserie, aluminium du Niger. Ƙoƙarin da mun ka kawo namu gudunmawa wajen soja.
Mu da muke nan classe 89 ne fan, classe 90 gendarmerie, classe 90 garde. To mun zo mun kana mu gudunmuwa ga gidauniyar ƙasa jika 536 da dala 100. Wannan gudunmuwa kuma muna kawo ta ga gwamnatin ƙasarmu, ga General Abdulrahman Tchiani da yake shugaban ƙasa da Prime Minister ɗinmu da yake Lamine Zeine. Muna roƙon Allah, Allah ya kama musu. Kuma muna nan muna tare da su dare da rana. Kuma lokacin da aka yi buƙatar mu duka muna nan a tsaye muke tsayin daka. Muna hoton Ubangijin Allah ya taimaka.
Mu karkare shirin da sanar da ku cewa prefen gundumar sa ya kaddamar da tsarin nan na sayar ma jama'a talakawa ce maka a cikin farashi mai husa. A ranar jiya ne ya kaddamar da wannan shirin da zumar kawo sauƙi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ga ƙarin bayanin da shi kansa prefen na gundumar sa ya yi wa manema labarai.
Insha Allah kowa yana samun gwargwadon abin da ya kamata ya samu. Organisation ne za a yi, don yanzu zahi ake, kun ga zahin da ake. Bai yiwuwa kullum mutane su zo, a ce kullum mutane su zo su zo suna kokowa, ka zo ka yi kwana 3 kana zuwa kana koma, bai ba. Yau in waɗannan sun zo, gobe waɗansu ne, kowa ya san tour ɗin shi. Insha Allah wanda bai samu première phase ba ya samu deuxième phase. Wanda za mu yi duka cikin phase uku wannan kowa ya samu. Mai abun da kuka samu ku riƙe shi, ka a saida, ka a saida. Lokacin da muke ciki, lokacin da kowa yana so.
Kun ga kun samu abu a sauƙaƙe a gida, kuma gashi nan kusa, kuma a vil prix, kuma a yi da shi, a yi godiya, a mishi albarka.
To masu sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi izinin Allah za ni sake zo muku da wani sabon shirin.